Tabaraka wa ta'ala yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama ansitu rahimakumullah.
ولقد آتينا داود منا فضلا.
Wallahi haƙiƙa mun ba Dawuda, mun ba shi fadlan falla minna daga gare mu. Wannan falla kuma ita ce nubuwatan annabta wa kitaban littafi. Wa qulna sai muka ce me?
يا جبال أوبي معه والطير.
Ya ke duwar watsi awwibi ai rajji ki kokkoma ma a huta da shi bit tasbihi da tasbihi. Wa ɗaira haka ma tsuntsu bin nasbi nasba adafan adafi ala mahallil jibali. Ai wa da auna ha mun kiran da tusabbihu ta tasbihi ma hu ta riƙa yin tasbihi ma hu tare da shi.
وألنا له الحديد.
Mun kuma tausasa masa alhadi da ƙarfe. Fa kana fi yadihi, ƙarfe ya zama a hannunsa kal ajini kamar kullun da ake yin koko. Wa kulna sai muka ce
أن اعمل سابغات وقدر في السرد.
Wato ka aikata wato sabigatin ai duru'an silke kawamila cikakku minhu daga wato wannan karfan, wato ka yi silke wato cikakku ya jirru hala bisu ha wanda zai sa ta zai riƙa janta ma al'ad bisa ƙasa. Waƙaddar ka gwargwaje fisar da a cikin wato saƙar da za ka yi ai nasijin duru a cikin wato saƙar wato wannan silkunan. Ƙila aka ce ƙila lisa'in niyya an ce mai aikata wannan sikin ana ce masa sarradu, wato ai ij'alhu ka sanya shi bi haisu tunasibu khalqahu, yadda za ta dace da halittar wanda zai sa shi, wato ka yi silken yadda za ta dace da halittar shi wanda zai amfani da shi.
واعملوا صالحا. واعملوا صالحا.
Wa amalu ku aikata aiku ala Dawuda, alayen Dawuda ku ma'ahuta da shi ku aikata salihan ayyuka na gari.
إني بما تعملون بصير.
Basir ni dai wato mai gani ne daga dukkan abin da kuke aikata, zan kuma saka muku bihi da shi.
ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر.
Warawahuwa wato wani Suleiman riha ai wasakharna arriha, mun kuma hore arriha iska li Suleimana ga Suleimana. Wa fi qira'un wa qira'atur raf'i bi taqdir tashir kenan, ai gudubuha wato tafiyar ta ai sayruha tafiyar ta min al-guduwati daga wato safiya bi ma'anar sabahi ma'ana da safiya ila zawali zuwa ga zawali shaharun, wato tafiyar wata take a dan wannan lokacin daga wato lokacin asuba zuwa zawali za ta iska za ta tafiya ta tafiya wanda mahayi zai a wata ɗaya yake yin ta. Eh, warawahuwa haka nan tafiyar ta ma da yamma ai sai ruha wato tafiyar ta mina zawali daga zawali ila gurub zuwa ga faɗuwar rana ita ma shaharun ai wato tafiyar wata ce.
وأسلنا له عين القطر.
Mun narka masa darma, mun narka wato mun narka masa ainihin wato darma ai annuhas wato darma. Fa ujriyat sai aka gudanar da ita ta riƙa gudu salasa ayyamin kwana uku bil yalihina wato dararen su da darazan wato kwanakin ka jaryil ma'i ta riƙa gudu a ƙasa kamar wato yadda ruwa yake gudu. Wa amila wa amalun nasi ayyukan mutane ila yau har zuwa yau mimma udiya Suleiman daga abin da aka ba Suleiman ne tun daga lokacin duk abin da ake yi da shi ko to tun daga wani lokacin aka samu.
ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه.
Bi izinin rabbi daga cikin aljannu akwai wanda yake aiki gaban Sulaimana bi izni rabbihi ai bi amr da horon rabbihi ubangijinsa. Kaman yazik
ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
sai duk wanda ya kauce minhum daga cikinsu an amrina gaburan wato umarninmu lahu gare shi bi da'ati da biyayya ga shi Sulaimana to nuziquhu ma ɗanɗana masa min azabi sa'ir daga azaba annar wuta fil akhirati a gidan lahira. Wakila wani gwamna aka ce a fid duniya a duniya ma za mu ɗanɗana masa bi an yadribahu malakun shine mala'ika ya masa kirfo wato ya masa ya doke shi bi sauɗin da kirfo min ha daga wato daga gare ta ai min hadar batun wato a ciki akwai wato akwai duka tuhuriquhu da za ta kona shi.
يعملون له.
Mhm.
إن الله تعالى لا يغير ما بقوم
Allah ta'ala baya canja wato abin da yake tare da mutane
حتى يغيروا ما بأنفسهم.
har sai sun canja abin da yake kawunansu. In ka an kuka ga rashin kyau to aikin ku ne.
حكي
Mhm.
حكي أن رجلا سقاء
An haka yi ko wato cewa wani mutum mai shayarwa a cikin garin Buhara
بمدينة بخارى كان يحمل الماء إلى دار سائق
ya samu yana wato ɗaukan wato ruwa yana kaiwa gidan wato wani mai kira.
30 سنة.
Wajen shekara 30 yana wannan aikin.
وكان لذلك السائق زوجة.
To shi wannan wato makeri wato wannan wato
وكان لذلك السائق
to shi wannan wato mai sawa wanda yake kamar kira, kasan kira akwai haddad wanda yake kira ƙarfe, sawaga kuma kamar wanda yake aiki harka irin na gwalagwalai. Eh, ya zama yana da wata mata Mutuniya ta gari ce.
صالحة. في نهاية الحسن.
Wato kuma tana da kyau, wato matuƙar kyau.
والبهاء.
Da kwarjini.
فجاء السقاء.
Sai wannan mai kai ruwan sai ya zo.
على عادته.
Bisa al'adarsa.
يوما.
Wani yini.
وأخذ بيدها.
Sai ya kama hannunta.
وأسرها.
Nan Ya ribace ta.
وأسرها. بالصاد وأسرها.
Bisin ko bisad?
بالصاد.
To a'a, bisad bisin ne ko?
بالصاد.
To eh, ai bin al'asar daga nannage.
Eh,
Ba nannage ba. To sha nake ba tafiya yi da ita ba.
Kama kama.
Kama ta yi kawai. To sai ya riƙe hannunta.
وأسرها.
To kuma ya mammatsa ta.
فلما جاء زوجها.
Yayin da mijinta wato ya zo masa daga kasuwa.
من السوق. قالت.
Kala sai ta ce:
ما فعلت اليوم خلاف رضا الله تعالى؟
Me ka aikata yau a kasuwa saɓanin abin da Allah yake so?
فقال.
Faƙala sai ya ce: Ni ba abin da na aikata.
ما صنعت شيئا. فألحت عليه.
Sai ta nace sai ya gaya mata.
فقال.
Sai faƙala sai ya ce:
جاءت امرأة إلى دكاني.
Wata mata ta zo zuwa kantina.
وكان عندي سوار.
Wato ina da mundaye a cikin kantin nawa.
فوضعته في سائدها.
Sai na sanya mata su a cikin wato hannunta.
فأعجبني بياضها.
Wato sai farinta ya ƙayantar da ni.
فأسرتها.
Shike sai na mammatsa ta.
فقالت.
Faƙala sai ta ce:
الله أكبر.
Allahu akbar.
هذه حكمة خيانة السقاء اليوم.
Wato wannan ita ce hikimata.
حكمة خيانة السقاء.
Yawwa, ita ce hikima wato ha'incin wato wannan mai kawo ruwan nan.
اليوم.
Al-yawma, a yau.
فقال السائق.
Sai shi wannan mai kira sai ya ce:
أيها المرأة.
Ya ke wannan mace.
إني تبت.
Ni fa na tuba.
فاجعليني في هل.
Eh?
فاجعليني في
Ki janya ki sanya ni cikin halar cikin hillu.
فلما كان الغد.
Yayin da gari ya waye.
جاء السقاء.
Sai wannan mai sai da ruwa ya zo.
وتاب.
Wata bai tuba.
وقال.
Wakala ya ce: Ya ke mabuciyar wannan gida.
يا صاحبة المنزل. اجعليني في هل.
Ki sanya ni cikin halarci.
فإن الشيطان قد أضلني.
Hakika dai shaidan ya batar da ni.
فقالت.
Wakala sai ta ce: Imdi, shuɗe ka tafi.
امضي. إن الخطأ لم يكن إلا من الشيء الذي في الدكان.
Wato kuskuren da ya faru bai kasance ba sai saboda abin da ya faru a kantin nan.
فإنه لما غير حاله مع الله.
To shi dai yayin da ya canja halinsa tare da Allah.
ومس الأجنبية.
Da shafan ajnabiya.
غير الله حاله.
Sai Allah kuma ya canja halinsa ma'ahu tare da shi.
بمس الأجنبي.
Da shafan wato da ajnabi ya zo ya shafi matarsa shi ma.
ومثل ذلك.
Misalin wannan.
من عدل الله تعالى من عدل الله تعالى.
Yana daga cikin adalcin Allah ta'ala.
الله تعالى غيور.
Allah wato mai kishi ne.
إذا رأى عبده فيما نهاه.
Idan ya ga bawansa cikin abin da ya hana shi.
يؤاخذه بما يناسب حاله.
To zai riƙe shi da abin da ya dace da halinsa.
فعله.
Da aikinsa.
فإذا عرف العبد.
Idan bawa ya san.
أن الحال هذا.
Cewa haka hali yake.
وجب عليه أن يترك الجفاء.
To ya kamata ya bar jafa'i.
والأذى.
Da kuma cutar da wasu.
ويسلك طريق العدل والإنصاف.
Wato ya haɗu akan tafarkin wato al'adul adalci da kyautayi.
ولا يأخذ سمت الجور.
Wato kai ya riƙi wato ribatar da zalunci.
والشقاق.
Wasu shaƙa'i da kuma wato shaƙawa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wace aya ce?
نذقه من عذاب.
Zuku min azabi sa'ir.
إن لا يغير.
To wato yana wato ya amaluna lahu su aljanun ko
يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات.
Ya to shine ana magana dai wato ta wato da Annabi Dawud da Annabi Sulaimana. Eh, Ubangiji yana cewa duk wanda ya wato ya kauce ga barin wato umarninmu su akan mala'iku masu yi min wannan hidima, su ta aljanu, za mu ɗanɗana masa azabar wuta, ai fil akhirati, a gidan lahira. Wakila fi dunya, wani ƙwallon aka ce ɗanɗana wuta ma a duniya za a ɗanɗana masa, bi an yadribahu malakun, shine mala'ika ya dake shi bi sauɗin da bulala, min hadar batun, wanda za a samu wani duka a cikin da tuhuriku za ta ƙona shi. Ya amaluna lahu, su aljanun suna masa aikin ma ya sha abin da yake so, min mahariba, daga manya-manyan gine-gine, ai wato abniyacin gine-gine, murtafi'atin, wato mai tsayi, yus'adu ilaiha bidurujin, ana hawa ilaiha zuwa ga gine-ginen bidurujin da matattakala, wata masila da kuma wato hotuna, ai jam'u timsalin, wato shine wato timsal, abin da wato aka yi shi, wato hoton abin da aka yi amma a gine, ba wato hoto na zane ba. Eh, kamar a ce a samu mutum a gina shi, a gina surar wani mutum ko kuma surar wato wanda wata dabba. Eh, to wannan shine timsal. Eh, wa huwa kulli shay'in, shi timsal shine kowane abu wato masaltahu da ka misalta shi bi shay'in da wani abu, min nuhasin, na daga wato darma, ai wasu wurin da surori, wasu jajin da kuma karau, wa ruhamin da ruham. Walam yakun ittihazu suwari haraman fi shari'atihi, wato rukun wato surori bai zama haram ba fi shari'atihi, a cikin shari'arsa a zamaninsa ba haram ba ne.
اعملوا آل داود شكرا.
Wato wajifanin, wato wajifanin da kuma wato jifanin, ai da darurruka, suna masa kuma wato suna masa gine-gine kuma wato da wato suna masa gine-gine kuma da wato annan hotuna da kuma darurruka, ai jafnatin, wato jam'i ne na jafnatu, shi jifanu darurruka, wato jafnatu wato shine daro, jifanu kuma shine darurruka. Kal jawabi, kai ka ce tafkuna ne, daro ɗaya kamar tafki yake, ai wato jam'u jabiyatin, shi jawabi jam'i ne na jabiyatu, jabiyatu tafki ɗaya, jawabi tafkuna. Wa hiya khawdun, shine tafki kabirun wanda yake mai girma, yajtami'u alal jafnati alfu rajulin, wato mutum 1000 ne suke taruwa a daro ɗaya, wa ya'kuluna, su ci min daga abincin da yake cikin ta. Wato daro ɗaya ne an ajiye mutum 1000 ne yake cin abinci a wannan daron a cikin ƙwaya ɗaya. Wa qudurur rasiyat, da kuma wato qudur, da kuma tukwane rasiyatin tabbatattu, ai sabitatin tabbatattu, laha qawaimu, tana da kafafuwa wanda ake dire su, ake dire ta akan su, la ta taharraku, ba ta motsi, an amakin ya gabarin inda aka ajiye ta. Tuttakhazu, ana rikan wayannan tukwanan min aljibal, daga wasu duwar watsi ne, bil Yaman, a Yaman. Yus'adu ilaiha bis salalimi, ana hawa a zuba kayan da za a dafa a cikin tukunyar da tsanuka, tsani ake sa wasan sai a je a zuba abin da za a dafa. Wa kullu, sai muka ce da shi imalu imalu ala Dauda, ku yi aiki ya ku alayen Dawuda, bida'atullahi, da bin Allah, shukuran, dan godiya, lahu, gare shi, alama atakum, bisa abin da ya baku.
نعم. نعم.
Wa qalilun
وقليل من عبادي الشكور.
shakur, wato wa qalilun, kaɗan ne a shukuru masu godiya, min ibadiya, daga bayina, ai wato su kaɗan ne masu godewa, ai al'amili wato aha, wa qalilun min ibadiya shakur, wato kaɗan ne daga cikin bayina masu godiya, ai al'amili mai aiki da ce da biyayya ta, shukuran, dan godiya, da ni'imati, ga ni'imar da na yi masa. Wato kaɗan ne a cikin mutane wanda za su gane musu ne musu ni'ima, wato su yi amfani da wannan ni'imar wajen kuma yi min godiya da biyayya gare ni.
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تاكل من ساته.
Min zata, yayin da muka hukunta mutuwa gare shi, ga Annabi Suleiman, ai yayin da mata ya mutu, wa makasa, ya zauna ka'iman a tsaye, ala asahu, yana dogara da sandarsa, haulan, shekara guda, mayitan, yana mace. Wal jinnu, aljanu kuma, ta'amalu, tana aiki, tilkal a'malu shaqati, wato asha tilkal a'malu shaqati, wancanan ka ayyuka wanda suke mai wahalarwa, eh, ala adati habisa al'adarta, eh, la tushiru, Ba ta hasashe kuma ba ta yi hasashe ba bi mauti da mutuwarsa. Wato ya ta wato aljanu suna masa aiki, wato yana sa su ayyuka, ayyuka ne masu wahala ake sa su. To ya zo ya tsaya, da ya tsaya shi kenan yana kallon aikin. To yana tsayen nan ashe wato ya warsu, ashe wato da ya rasu. Kai kai kai, me haka? Bai san abin da ya faru ba? Kai, wai ba sa kariyar da ake sa ba ne? Da kariyar suka shigo haka? A wannan ai raini ne kawai, raini ne. To wayannan wato aljanu suka zauna suna wannan aiki, alhali shi kuma ya riga ya rasu yana dogara da sandarsa haulan shekara. Wal jinnu aljanu kuma ta'amalu tana yin aiki tilkal a'malu wancanan ka ayyuka ashaqatu masu wahalarwa ala adati ya fi al'adarta. La tushiru ba ta hasashe ma ba ta san ce ba ta sani ma bi mautihi da mutuwarsa, hatta akalatil aradatu asahu, har sai da wato gara ta cinye sandarsa fakharra sai ya faɗi mayitan wato yana matacce. To yayin da muka hukunta mutuwa gare shi kuma ya bayyana wato ya mutu, to ma dallahum ala mautihi, ba abin da ya shigar ya shiryar da aljanun bisa mutuwarsa illa dabbatul ardi, sai dai wato dabban nan wato ta ƙasa, wato gara kenan. Masdaru masdari ne, ai wato gara wato take cin wato itace, bil bina'i lil maf'uli, au kuma akalata ita wannan wato gara ita ce ta ci wato ta ci wato sanda, ai al ardat me gaba ina
الحشبة.
Eh.
uridat الحشبة بالبناء المفعول.
Eh.
أكلتها.
Akalata hal ardatu, to shine ke nema. Akalata hal ardatu, ita wato sandan wato gara ce akalata ta cinye ta. Eh, to ba abin da ya nuna masa wato ya nuna wasu aljanin cewa ya mutu sai da sanda, sai da wato gara ta cinye sandar, sannan sai ya faɗi, sannan ya bayyana ya mutu. Ta akulu ita wato garar ta akulu tana cin min sa'atahu, ai wato bil hamzati min sa'atahu wa tarkihi kuma da barinsa min sa'atahu, ai asahu sandarsa, li'annaha saboda cewa ita ai tunsa'u tansa'u, ai ma'ana tadrudu tana korewa, wata zuturu wato tudradu wa yuzjaru, wato ana korewa da ita, ko kuma wata durudu tana korewa, wa yuzjaru kuma ana tsawatarwa biha da ita.
فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Fil azabil muhin, yayin da wato ya faɗi mayitan matacce, ta bayyana jinnu, sai aljanu suka san aikin kashe ba abin ya yaye lahum gare su, an ɗin nan muhaffafa ce, ai annahum cewa su laukanu ya alamuna galba, da sun kasance sun san gaibu. Wa minhu shi kuma gaibu yana daga cikin sa ma gaba anhum, abin da ya fuku anhum gaburan su, min mautu Sulaiman, daga mutuwar Sulaimana. To da sun san gaibu malabi su da ba su zauna ba fil azabi cikin wannan azaba almuhini wato mai wulakanci, ai al'amali shaqi wato aikin nan mai wahala lahum gare su, lizannihim saboda zaton su hayatahu rayuwar shi Annabi Sulaiman sun ga a tsaye yake, saboda haka ba su ɗauka ya mutu ba. Hilafa zannihim sabanin zaton su ilmal gaibu wato sanin gaibu, wa ilmu kaunihi kasan wato ilimin wato kasancewar shi wato Suleiman ya zauna shekara guda a tsaye, wato ilimi yadda aka yi aka sani ya zauna kaunihi kasancewar sanin shekara, ai bi hisabi An san shi ne da yin lissafin ma akalatul aradatu, wato lissafin abin da ita wannan garar ta cinye shi min al'asar daga sanda ba da mauti bayan wato mutuwar tasa. Sai aka riƙa lissafi yawman yini wa lailatin da dare, misalan za a san abin da ta ci a yini da abin da ta ci da daddare. To aka riƙa lissafa, daga nan aka san ya shekara ma da mutuwa ba a sani ba.
لقد كان لسبإ في مساكنهم آية.
Laqad kana ayatun, aya ta kasance lisaba'in ga saba'u, ai bisarfi wa adami, ko ka sarrafa ko kuma ka bar tasrifin nasa. Kabilatun kabila ce sun yadda aka ambace ta bismi jaddin lahum, da sunan kakansu, min al-arab daga larabawa. Wato sun zama akwai wato aya fi masakin a cikin gidajensu bil yaman a Yaman. Ai akwai aya dalatun mai shiryawa ala qudratillahi ta'ala, bisa ikon Allah ta'ala.
جنتان عن يمين وشمال.
Wasu ma gonaki ne guda biyu, an yaminin ga daman garin, wasu malin da hagun garin, ai an yamin wadihim, daga daman wadinsu, wasu malihi da hagun ɗinsu, wato wasu malihi da daman da hagun ɗinsa. Wakila lahum, sai aka ce da su kulu
كلوا من رزق ربكم واشكروا له.
washkuru la, ku ci daga arzikin rabbikum Ubangijinku, washkuru lahu, ku gode masa alama razaqakum, bisa abin da arzuta ku minan ni'matin daga ni'ima fi ardi sabai a ƙasar saba'u.
بلدة طيبة و...
Tayyibatun
بلدة طيبة.
Baldatun gari ne ɗayyibatun, ai wato mai tsarki da daɗa, laisa fi hasibahum ba rima a garin, wala bu'udatun babu sauro, wala zubabatun babu kuda a garin, wala burgusun babu kuɗin cizo, wala aqrabu ba kunama, wala hayatun ba mucijiya. Wa yamurrul garibu, bako yana shuɗewa fi hadi da garin, wa fi siyabihi qamlun, akwai kwarkwata a wato a cikin rigarsa, fa ya mutu, sai ya mutu kawai dan ya shige ta garin, sai kwarkwatar ta mutu. Lidibi a hawa'iha, saboda tsarkin hawa'iha iskar ta.
ورب غفور.
Wallahu Allah Ubangiji rabbun ga Ubangiji ne gafurun mai gafara.
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم.
Fa a'radu, sai suka kauda kai an shukuri ga buran gode wa Ubangiji, wa kafaru kuma suka kafirce. To shikenan, fa arsalna alaihim saylal arimi, sai muka aiko musu gudun ruwan al'arimu dam, ai jam'u arimatin, shi arimu kenan. Wa huwa ma yumsikul ma'a, shine gurin da yake riƙe ruwa min wato min bina'in daga gini wa gairi da wani sa, ila waqti hajati, zuwa lokacin da ake buƙatar sa. Ai sai luwadihim, sai muka aika musu wato gurin ruwan nan na wadin su wanda aka taskace shi, almamsuk abun wato riƙewa wanda aka ajiye shi, bima zukira da abin da aka faɗa. Fa a garaka jannatayhim, sai ya nutsar da duk wannan gonakin nasu, wa amwalahum da dukiyoyinsu.
وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذوات أكل خمط وأصل وشيء من سدر قليل.
Min sidirin qalil, sai muka sanya musu bi jannatayhim da waɗannan gonakin nasu guda biyu, muka sanya musu da wasu jannatayn, wasu gonakai guda biyu. Zawatai, zawatai ɗin nan tasniya ne na zawatu. Eh, shi zawatu mufradi ne alal asli, ai ma'abuta ukulin ko akalin abinci, hamdin mai hamami, ai murru mai ɗaci, bashi'un mai hamami, bi idafati ukulin da raba ukulin bi ma'ana ma'akulin abinci mai hamami, wa tarki hada barin tawai dafa alaihi wa aslin da kuma wato asalin da giginya wa shay'in, wato wa asalin da giginya wa shay'in da wani abu min sidirin na daga magarya kalilin kaɗan. Wato da suna samun abubuwa mai daɗi, su inabi, su ɓaure, kaya na alfarma. To sai suka zo suka ce a wannan yayi yawa, sai kuma suka kafirce, ba su gode wannan ni'ima ba. To sai aka musanya musu da kuma wa'annan. Da mai zaƙi kake ci da daɗi, ko yanzu an dawo maka kuma da mai ɗaci da mai hamami.
ذلك جزيناهم بما كفروا.
Zalika tabdil, wancan nan ka musanyan nan da muka sanya, to mun saka musu ne bima kafaru, ai saboda kafircewar su.
وهل يجازى إلا الكفور.
Ai ba kowa ake saka wa irin wannan sakamako fa illal kabur, sai dai mai butulci. Eh, yujazi bil ya'i wa nun nujazi kuma ma ƙasar zai kenan. Ba kowa muke sakawa ba irin wannan sakamakon illal kafuru, sai dai mutum wanda yake mai butulci. Eh, wa nasbul kafura wa hal nujazi kenan, wa hal nujazi illal kafura, zaka zo suka ai ma yunaqashu illa huwa.
وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير.
Sai waj'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha quran, Bai muka sanya ƙuran wasu alƙaryatu bainahum tsakaninsu, ai baina sabayin tsakanin saba, wahum su saba ɗin nan bil yaman suna wato Yaman, wa bainar quran lati barakana fiha, da wasu alƙaryatun da tsakaninsu da tsakanin alƙaryatun wasu alƙaryatu da kuma muka yi albarka a cikin su, bil ma'i da ruwa, wa shajar da itatuwa, wa hiya qura sham, su ne alƙaryun wato ƙasar Sham, allati yasiruna ilaiha, wanda suke tafiya zuwa gare ta littijarati saboda fatauci. Sai muka sanya ƙuran wato alƙaryu zahiratan mabayyana, ai mutawasilatan mai saduwa da juna, min al-yamani ila sham, tun daga Yaman har zuwa Sham muka yi wa'yansu alƙaryatu daki daki, daga nan har ka je Sham ba za ka haɗu da wani daji ba. Wa qaddarna, kuma muka gwargwaje a sayar tafiya fiya a cikinta, da haisu ya ƙiluna, yayin da wato za su yi ƙailula fi wahidatin alƙarya ɗaya, waya bituna su kwana kuma fi uhura a wata. In kai suka ƙailula a nan suka tashi, to sai su je alƙarya ta gaba kuma sai su kwana. Ilan tihai safarihim, har zuwa ƙarewar tafiyarsu. Wala ya hatajuna fihi ila hamli zadin, wato ba sa buƙatuwa a cikin tafiyar tasu zuwa ɗaukar guzuri wa ma'in da ruwa. Ai wa kulla sai muka ce
سيروا فيها ليالي وأياما آمنين.
ku tafi fiya a cikin wayannan alƙaryatun layali darare wa ayyaman da yininnika, amini na kuna amintattu, la takhafuna, ba za ku ji tsoro ba fi lailin cikin dare, wala fi naharin, wala a cikin yini.
فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث.
To kun ji, to abin da ya faru gashi Allah ya musu ni'ima, ya musu baiwa, to shikenan kuma sai suka zo sai suka nemi a su wannan ni'imar ta yi yawa, so suke yi a zo lalle a samu wani bambanci da masu iko da marasa iko. Sai suka ce ya Ubangijinmu, ba'id ko kuma ba'id, ka nisantar, maimakon mu tashi daga nan mu kailula mu je can mu kwana, mu tashi daga nan mu je gari gaba mu huta. A to ba'id bai ko ba'id ko ba'id, ka nisantar mu tsakanin asfarina, tsakanin tafiye-tafiyen namu ila Sham, zuwa ga wato Sham. Ij'alha mafawiza, ka sanya ta dazuna, lil tadawulu al dan su girman kai alal fuqara ya bisa fakirai, birkubir rawahili, saboda hawan taguwanni, wa hamlin zadi da ɗaukar guzuri, wal ma'i da ruwa. Fa badaru, sai suka butulcewa an ni'imata, ni'imar da Ubangiji ya yi musu, wa zalamu, suka zalunci anfusuhum kawunan su, bil kubra da kafirci. Faja Allahu, Ubangiji sai ce sai muka sanya suka zama a hadisa, wato ababen hira, muka gama da su sai dai a faɗi labarin su liman ba dahum, ga waɗanda suke bayan su za su zauna suna ce an yi mutane kaza fi zalika cikin wannan.
ومزقناهم كل ممزق.
Muka kekketa su dukkan kekketa, ai farraqnahu, mun watsa su fil bilad a cikin garuruwa, kullat tafarruqi, dukkan watsawa.
إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Shago wallahi ayoyi ai ibaran izna sun tabbata fi zalikal mazkur, cikin wancananka abun ambato, li kulli sabbarin, daga dukkan mai yawan haƙuri, anil ma'asi, gabaran sabo, shakurin kuma mai godiya alal ni'ami, bisa ni'imomin da Allah ya masa.
ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين.
Mumini wallahi haƙiƙa wato sadaka Iblisu wato yayi gaskiyar zannahu, zatansa, alaihim gare su, ai al-kufar, su kafiran, minhum sabau suna daga cikin su, ai wato ya musu gaskiya, wato abin da ya zato annahu cewa su bi igwahi saboda fitarwarsa, ya tabi'unahu, za su bi shi. To fattabi'uhu, sai kuma suka bi shi. Fasadaka bi tahbibi fi zanni, sai gaskiya a cikin wato fasadaka, wato sadaka, wato bi tahbibi da tahbibi, to fi zanni, a cikin wato zatansa ne. Aw saddaka ko bi tajdidi san, aw saddaka ko kuma bi tashdidi saddaka kenan, ai saddaka zannahu, ai wajadahu sadiqan, ya same shi sadiqan, yana wato mai gaskiya. Wato sai suka bi shi illa fariqan, sai dai kaɗan daga cikin su, minal mu'minin, daga mu'minai, wato sai kaɗan ne ba su bi shi ba. Min ɗin nan ta bayani ce, ai humul mu'minuna, su ne mu'minai, lam yattabi'uhu, ba su bi shi ba.
وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك.
Huwa min hafi shak. Wa ma kana lahu alaihim min sultani, wato wani iko bai kasance gare shi ba alaihim a kansu, ai ba mu ai taslidan ba da iko minna daga gare mu, ba mu ba shi iko a kansu ba, illa lina alama, sai dai dan mu bayyana, domin ilma zuhurin ne, Don mu bayyana man yuminu bil akhirati, wa yake imani da ranar lahira, mimman huwa min hafi shak, da wanda yake kuma kokonto a cikin ranar lahira. Fa nujazi, sai mu saka wa kullum kowannen su minhu, kullum kowanne minhu ma daga cikin su.
وربك على كل شيء حفيظ.
Ubangijinka mai kiwo ne ala kulli shay'in, bisa kowane abu.
قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك.
Kul, ka faɗa musu ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa likuffari Makka, daga kafiran Maka, ka ce ku kirawo wa'anda kuke zai cewa kuke rai cewa su alloli ne min dunillahi, kuma bayan Allah, ai gairihi waninsa, ku kirawo su liyan fa uku don su amfani ku bisa amikum ariya wata ku. Eh, qala ta'ala, Allah ta'ala sai faɗa fi a cikin su yake cewa la yamlikuna, mai ku kira su don su taimake ku, amma fa la yamlikuna, ba sa mallakan misqala zarratin, ko da wani nauyi, kowane irin abu, ko da gwargwaron ƙwayar zarra ne, min khairin na alkhairi aw sharrin ko sharri, ba sa mallaka su fi samawati, a cikin sammai, wala fil ardi, wala cikin ƙasai. Wa ma lahum fihi ma min shirkun, ba su da tarayya fihi ma a cikin sammai da ƙasai din, ai sharikatun, ba tarayya gare su, eh, domin ba da su ba san ma san da aka yi ba. Wato wa ma lahu
وما له منهم من ظهير.
Wa ma lahu minhum min zahirin, ba wato mataimaki daga cikin su lahu ga Ubangiji, ba wanda za a ce shi ya taimaka wa Ubangiji, ai mu'inin mataimaki wanda ya taimaka wa Ubangiji wajen duk abin da ya wato ya ɗin nan samman nan da kasai. Eh, to kuma ai su wa'annan da suke ɗaukar su su ne wato abubuwan ababen tarawa da Ubangiji wato wajen bautar su. To ai wa'annan ba su da wata tarayya, eh, ba wani abin da aka yi wato tare da su su ce wai ko da su aka haɗu aka gina abu, ko da su aka halicci abu. Eh, to dukkan su wa'annan abubuwa ne wanda suke riyawa, wanda suke baɗili, abin da yake ba na gaskiya ba. Eh, shine Ubangiji yake cewa da su ba su da wata wasu tarayya a ciki, kuma ba su da wani mataimaki wanda za a ce ya zo ya taimaka an wani abu a ciki.
ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له.
Wato ceto ba za ta yi amfani ba inda huwa a wajen Allah ta'ala sai ga wanda ya wa izini. Wannan kuma raddi ne na ƙaulihim, ga faɗin su kafiran da suke cewa inna alihatahum, cewa gumakansu tashfa'u, za ta yi wato ceto inda huwa a wajen Ubangiji. To sai Ubangiji ya ce wannan ceto ba zai amfani ba illa liman azina, sai ga wanda wato Ubangiji ya izini lahu gare shi fiya a cikin ceton.
حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق.
Hatta dai yayin da fuzzi'a, ai wato aka firgitar, an qulubihim ga zukatansu, ai kushifa aka yaye an hal faza'u, aka yaye wato firgici an ha gabaran wato zuciyar tasu, bil izni, da izini, fiha a cikin ta. Qalu, ai qala ba'dhum, ai shashin sai faɗa libarin da shashi istifsharan dan wato farin ciki, ya ce ma za qala rabbukum, mai ubangijin ku ya faɗa fiha a cikin ceton nan?
قالوا الحق.
Qalu, sai su ce ya faɗa alƙawla, zance alhaƙa na gaskiya, ai qad azina, ya yi izini fiha a cikin ta.
وهو العلي الكبير.
Ubangiji shine maɗaukaki fauqa khalqihi, burbushin halittarsa, bil qahr da rinjaye, alkabiru kuma wanda yake mai girma, ai alazim mai girma.
قل من يرزقكم من السماوات والأرض.
Ka ce musu wa yake arzuta ku mina samawati, daga sammai yake arzuta ku da almatsara, ruwan sama, wal ardu, kuma a ƙasa yake arzuta ku da annabata, tsirrai?
قل الله.
To ka ce Allah ne, illa mai quluhu, in su ba su faɗe shi ba, ai la jawaba gairu, babu wato amsa wani wannan.
وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين.
Wafi dalalin mubin. Inna mu ko wa iyyakum da ku, ai ahadul fariqain, ɗayan jama'a guda biyu, ko mu ko ku, la ala hudan, wato ɗayan mu dai yana cikin shari'a, au fi dalalin, ɗayan kuma yana cikin bata, mubinin mabayyani. Ai fil ibham taladdufun, akwai tausasawa cikin ɓoyewa a cikin waye akan gaskiya, bihim da su, ai da'in mai kira ilal imani, zuwa ga imani, idza wufiqu, idan aka da idan aka da idan idan suka dace, idza wuqifu wufiqu, idan aka datar da su lahu gare shi.
قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون.
Ta'amalu. Kul, ka ce musu la tusaluna, ba za a tambaye ku amma a jiramna ga laifin da muka yi ba. Duk laifin da muka yi ba ku za a tambaya ba, mu za a tambaya. Mu kuma wala nusalu, ba za a tambaye mu ba amma ta'amaluna ga abin da kuke aikatawa Wato mu inna li'anna, saboda cewa mu bari'una kubutattu ne minkum daga gare ku.
قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق.
Tahu bainana bil haqq. Kul ka ce musu Ubangijinmu zai tara mu yawmal qiyamati, ranar alqiyama, sannan zai hukunci bainana tsakaninmu bil haqqi, da gaskiya. Fa yudkhilul muhiqina aljannata, sai ya shigar da waɗanda suka cancanta, wato masu gaskiya, ya shigar da su aljanna. Wal mubtilina, kuma mabannata kuma ya shigar da su annara, wuta. Huwa al-fattahul alim.
وهو الفتاح العليم.
Ubangiji shine alhakim mai hukunci, alalim masani kuma bima ya hukumu, da abin da zai hukunta.
قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا.
Aka kalla. Kul ka ce musu aruni, ai ku sanar da ni, allazina alhaqtum bihi, wanda kuka riskar bihi da shi, shuraka, kuka ce wato su abokan tarayya ne fil ibada, a cikin ibada. Kalla, ai radun tsawatarwa ne lahum gare su an yi itiqadi sharikin gabaran, wato kudure wato sharikin, wato abokin tarayya lahu ga Ubangiji.
بل هو الله العزيز الحكيم.
Azizul Hakim. Bar dai Ubangiji shine Allah al-azizu mabuwayi, al-galibi mai rinjaye ala amrihi bisa lamarinsa, al-hakim kuma gaggwani fi tadbirihi cikin gwargwaje wasu halqihi ga halittarsa. Fala yakunu lahu sharikun, wato ba wanda zai kasance abokin tarayya gare shi fi mulkihi a cikin mulkinsa.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Arsalnaka illa rafatan linnasi bashiran wa nadhira. Ya Muhammadu, ba mu aiko ka ba illa ka fatan sai zuwa ga kowa da kowa. Halin hali ne minan nasu daga nasu ɗin nan, ai kuddima an gabatar da shi lil ihtimami saboda nuna wato muhimmancin sa. Eh, ba mu aiko ka ba sai zuwa ga nasu, ga mutane ka fatan gaba ɗaya. Bashiran kana mai albishir, ai mubashiran kana mai albishir lil mu'minina ga mu'minai bil jannati da aljanna. Wa naziran kana mai gargaɗi, ai munziran mai gargaɗi lil kafirin ga kafirai bil azaba da azaba. Walakinna
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
alamu, sai dai yawa yawan mutanen Maka la ya'lamuna ba sa sanin zalika wannan.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Sadiqin, suna cewa yaushe ne wannan abin da kake mana wato narko da shi bil azaba da azaba, in kuntum in dai kun kasance sadiki ne masu gaskiya fiye a cikin za.
قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون.
Kudimu ka gaya kul ka ce ka gaya musu ka ce lakum mi'adu yawmi, kuna da alƙawarin wani yini, eh wani yini ne zai zo wanda la tasta'khiruna anhu sa'atan, ba za ku yi jinkiri ga zuwa wannan yini ba ko da ƴar sa'a ɗaya ce. Wala tastaqdimuna kuma ba za ku gabata ba alaihi akan sa, huwa yawmul qiyamati shine ranar alqiyama.
وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه.
Wa qala allazina kafaru, sai wanda suka kafirce suke cewa suka faɗa min ahli kitabi daga ma'abuta littafi, ai min ahli Makka ta kai daga mutanen Makka, suka ce lan numina bi hadzal qur'ani, ba za mu yi imani da wannan alqur'ani ba, wala bil ladzi bayna yadayhi, wala da abin da ya gabace shi, ai taqaddamahu abin da ya gabace shi kat taurati kamar at-taura wal injil da injila, addallaini masu shiryawa alal ba'su bisa tashin alkiyama, li inkarihim saboda inkarin su lahu ga shi tashin alkiyama. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya faɗa bihim a cikin su.
ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول.
Walau tare da za ka gani ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yayin da azzalimai su ne kafirai suka zama ababen tsayarwa a gaban ubangijinsu, shashinsu yana maiwa da shashi zance, eh waɗanda aka raunana wato mabiya suna faɗa lillazina sakabaru ga wanda suka yi girman kai, su ne jagororin, suna cewa lola antum ba don ku ba sadattumuna ba don kun tsare mu ba an imani ga barin imani lakunna mu da mun kasance mumini ne masu imani bin nabi da annabi. To da za ka ga wannan lokacin, to da ka ga al'amari babba ya rasulullahi.
يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Qala ne ko? Qala allazina istakbaru ko? Ba mu zo nan ba?
Ne sai dai shi karanta ne.
To.
Ban dora.
A to ba. A mun karanta shi?
Yanzu shi fasara.
A to, ana ɗauka an je an kai.
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم.
Za a kun to, qala allazi wato to ya qul allazina stud'ifu ko? Wa'anda wato aka raunana su ne mabiya, Da za ka gansu za ka ga wato su wato wanda aka raunana mabiya za su riƙa faɗa lillazina stakbaru ga wanda suka yi girman kai, shine shagabannin, za su ce musu la antum ba ku ba dan ku ba sadattumuna kun tsare mu an imani gabaran imani lakunna mu'minina, da mun zama mu'mine masu imani bin nabi da annabi. Qala allazina stakbaru, sai su wanda suka yi girman kan wato su shagabannin sai suka faɗa lillazina sudifu ga wanda suke rauna nan su ne mabiyan, sai suka ce da su anahnu sadarnakum, mu ne muka tsare ku an huda gabaran shari'a ba da izja'akum, bayan wato shari'a ta zo muku, la ba mu muka tsare ku ba.
بل كنتم مجرمين.
Bai dai kuma dai mujrimai ne fi anfusikum a kawunan ku, kuma laifin ku ne.
وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا.
Wa qala allazina stud'ifu, sai wanda aka raunana su mabiyan sai suka faɗa lillazina sakbaru ga su shagabannan wanda suka girman kai su jagororin, sai suka ce da su bal makrul layl, bar dai makircin dare ne wannan har da yini, ai makrun fihi ma makari ne a cikin su minku daga gare ku bina da kuka yi mana, ai makirci kuka yi mana da yini da daddare kuka yi ta mana makirci, shi yasa ba mu imani ba. Iz ta'muruna na, yayin da kuke umartar mu an nakfura billahi, mu kafirce da Allah, wannan ja'ala lahu andada, mu sanya kishiyoyi lahu gare shi, ai shuraka abokan tarayya. To wato duk gune kuka sa muka yi wannan, to asarun nadamata.
وأسروا الندامة لما رأوا العذاب.
Sai suka ɓoye su jama'a guda biyu da jagororin da waɗanda ake jagorantar, duk sai suka ɓoye annadamata da dama ala tarkil imani, bisa wato barin imani biyu da shi lamma ra'ul azaba, yayin da suka ga azaba, ai akhfaha kullum kowanne ya ɓoye nadamar an rafiqihi ga biran wato abokin gwamawarsa, makhafatar ta'yiri dan tsoron aibatawa.
وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا.
Kafaru, mun sanya kukumai fi anaki a cikin wuyayen allazina kafaru wanda suka kafirce, za mu sanya musu kukumai fi nara a wuta.
هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Kanu ya amalu, ba komai ake saka musu ba sai dai sakamakon abin da suka kasance suna aikata fi duniya a cikin duniya. Dama kamar yadda muke faɗa da'ima ita duniya ita ce gurin aiki, lahira can karɓar sakamako ne. To abin da muka yi musu ɗin nan mun musu ne saboda abin da suka aikata a duniya, aikinsu bai zama mai kyau ba, shi yasa aka sa musu kokumai kuma aka kai su wuta.
وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون.
Ba mu aiko wato wa arsalna fi qaryatin min nazirin, ba mu aiko wato mai gargaɗi ba a cikin alƙarya. Duk alƙarya, duk annabawan nan da ake aikowa, da aka aika su zuwa garuruka, Ubangiji ya ce ba mu aika wani mai gargaɗi ba sai wato a cikin alƙarya, sai wato mani'imta na wannan alƙaryar, su ne ru'asa'uha, wato jagororin garin, almutana'imuna masu jin daɗi a garin. Sai dai sun ce inna bima ursiltum bihi kafir, mun dai masu kafircewa ne da abin da aka aiko ku da shi.
وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا.
Sai su ce da su mu ne masu mafi yawan amwalan dukiya wa auladan da yaya, mun fi kowa dukiya kuma mun fi kowa yawan yaya. Mimman amana, daga waɗanda suka imanin nan, waɗanda suka imani kai manzo suka bi ka, sai su ce to ai mun fi su dukiya kuma mun fi su kuma yaya. Mun fi su dukiya, mun fi su yaya, mun fi su ƙarfi.
وما نحن بمعذبين.
Mu kuma ba mu zama waɗanda za a yi wa azaba ba.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Wani ka ce musu inna rabbi, haƙiƙa dai Ubangiji na ya fi rizqa, shine yake shimfiɗa arziki, ai yake yalwata shi liman ya sha ga wanda ya so imtihanin dan jarraba, waya kadiru kuma shine yake yurayi yake kuntata shi ma liman ya sha ga wanda ya so shi ma dan ya jarrabe shi.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Alamu sai dai yawa yawan mutane su ne kafiran maka la ya alamu da ba sa sanin zalika wannan.
روى الترمذي
Turmuzi ya rawaito
بسند عن أبي كبشة
wato ga Abi Kabshata al'anmari
الأنماري أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
cewa shi ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa abu uku
ثلاثة أقسم عليهن
zan rantse a kansu,
وأحدثكم حديثا
zan kuma zantar da ku zance, ku kiyaye shi.
فحفظوه. قال:
Kala ya ce
ما نقص مال عبد من صدقة.
wato dukiyar mutum ba za ta tawaye don ya yi sadaka ba.
نعم.
ولا ظلم عبد مذلة.
Ba a zalunci wani bawa ba zalunci.
فصبر عليها.
Sai ya haƙuri wato a kanta.
إلا زاده الله عزا.
Sai dai Allah ya ƙara masa ɗaukaka da buwaya.
ولا فتح عبد باب مسألة.
Wato bawa bai buɗe ƙofar roƙo ba.
إلا فتح الله عليه باب فقر.
Sai Ubangiji ya buɗe masa ƙofar talauci.
أو كلمة نحوها.
Ko kuma kalma ya faɗa kwatancin wannan.
وأحدثكم حديثا.
Zan kuma zantar da ku wani zance.
فحفظوه.
Ku kiyaye shi.
قال.
Ƙala ya ce.
إنما الدنيا.
Kaɗai dai duniya.
لأربعة نفر.
Wato ta mutum huɗu ce.
عبد رزقه الله مالا.
Bawan da Allah ya arzuta shi dukiya.
وعلما.
Da ilimi.
فهو يتقي فيه ربه.
Kuma yana tsoron Ubangijinsa a cikin dukiyar da ilimin.
ويصل فيه رحمه.
Kuma yana sadar da zumuntarsa a ciki.
ويعلم لله فيه حقا.
Kuma yana son ya san haƙƙin Allah a cikinsa.
فهذا بأفضل المنازل.
Wannan yana wato matsayi wanda yake mafi ɗaukaka.
نعم. وعبد رزقه الله علما.
Da bawa. Allah ya arzuta shi da ilimi.
ولم يرزقه مالا.
Amma bai arzuta shi da dukiya ba.
وهو صادق النية.
Kuma shi ya mai kyakkyawan niyya ne.
يقول.
Ya ƙuli yana cewa.
لو أن لي مالا.
Da ina da dukiya.
لعملت بعمل فلان.
Da na yi aiki irin aikin wane.
وهو بنيته.
To shi da niyyar nan tasa.
فأجرهما سواء.
To ladan su duk ɗaya ne da shi da wancan tunda ya niyya kyakkyawan alheri.
نعم. وعبد رزقه الله مالا.
Da bawan da wato Allah ya arzuta shi dukiya.
ولم يرزقه علما.
Bai arzuta shi da ilimi ba.
وهو يخبط في ماله.
Shi yana fagamniya a cikin dukiyarsa.
بغير علم.
Ba tare da ilimi ba.
لا يتقي فيه ربه.
Baya tsoron ubangijinsa a cikin dukiyar.
ولا يصل فيه رحمه.
Baya sadar da zumuntarsa da dukiyar.
ولا يعلم لله فيه حقا.
Wato bai san wato haƙƙin Allah a cikin dukiyar ba.
فهذا بأخبث المنازل.
Wannan yana mafi ƙazantar wato matsayi.
وعبد لم يرزقه الله مالا.
Da bawa. Allah bai arzuta shi dukiya ba.
ولا علما.
Wala ilimi.
نعم. فهو يقول.
Ko shi yana cewa.
لو أن لي مالا.
Da ina da dukiya.
لعملت فيه بعمل فلان.
Da na aiki irin nawa ne.
وهو بنيته.
To shi da niyyar nan tasa.
فوزرهما سواء.
To wato shi ma wato ladan su duk ɗaya ne.
قال أبو عيسى.
Abu Isa ya ce.
هذا حديث حسن صحيح.
Wannan hadisi ne wato hasani kuma sahihi.
الحمد لله.
Alhamdulillah. Saboda yin niyyatul mu'mini ablagu min amalihi. Niyyar mumini, kana niyyar aikin alheri, baka da ikon yin, amma kana da niyya, to sai Allah ya baka ladan kayi aikin. Sai Allah ya baka. Kuma infaki, kamar yadda na ji liman ma Kabiru wancan satin ya ji hankali cewa a infaki, saboda yanayin da ake ciki, ga kuma Ramadan ya zo. Shi infaki yana daga kamar yadda ya faɗa nan ko yasilu rahimahu da me.
نعم. نعم. وأعلم أن لله حقا فيه.
Ya san haƙƙin Allah a ciki kuma ya amfani da dukiyar wajen wato ciyarwa. Shine wato idan kana da dukiya, in ka ci da ita saboda Allah, to za ta gaya maka abu uku.
نعم. نعم.
Mun taɓa faɗarsa a nan. Abu na farko za ta ce da ni ƙararriya ce, to yanzu ka wanzar da ni. Domin da sanda baka bayar ba tana wajen ka ajiye, in ka mutu ta magada ce. To amma da ka bayar kai infaki saboda Allah ka taimaka, to wannan ita ce za ka je ka samu, ita ce taka. Abinda baka bayar ba wannan na magadanka ne, abinda ka bayar shi ne naka.
نعم.
Za ta yi kuma magana ta biyu, sai ta ce da kai kake gadi na, yanzu kuma ni zan gadin ka. Sanda baka ba da ita ba kai kake ɓoye ta, kake ta gadi, kake ta tsatsare ta. To yanzu da ka ba da ita saboda Allah, ta ce to ita za ta yi gadin ka. Sanda za ta yi gadin ka ma baka sani ba. To ai magana ta uku za ta ce da ni kaɗan ce kuma ka yawaita ni. Da ni ɗaya ce, kaga da kai alheri Allah ya ce zai ninka wa alhassan bi ashir amsaliha. In kai alheri ɗaya Allah zai ninka shi 10, daga 10 har 700, daga 700 kuma zuwa inda Ubangiji ya so. To saboda haka abu ne wa'annan muhimmai wanda yanzu ka karanta a cikinsu wannan maganar infaƙin nan yana da matuƙar muhimmanci. Duk dai abubuwa ne muhimmai.
Amma kowanne yana da irin wato halin da ake ciki yake buƙata. To sannan kuma can magana da kai ta baya, ma fataha insanun babu mas'alatin illa fataha Allahu lahu babu faqrin. Idan dai ka buɗe ƙofar roƙo kuma ya zamana ba buƙatar ce da kai ba, idan akwai buƙatar roƙon, dama shari'a abin da ta ce, idan kai za ka yi roƙo to kai roƙo sanda kake da buƙatar, kuma babu yadda za ka yi sai kai wannan roƙon. Amma duk sanda kai roƙo, wani agun mutum ɗaya ka samu biyan buƙatar ka ta lokacin, to ba za ka kuma roƙo ba, sai kuma in dare ya yi ba ka da na dare, shi ma sai ka je ka yi roƙon. Ka gani? Amma laifi ne ka yi roƙon ka samu biyan buƙatar kuma ka ci gaba da yi, to ba haka ake so ba. Kuma kakkai roƙo ba tare da halin roƙon ne ya kama ka ba, don manzo Allah ya faɗa mu cewa in dai ka buɗe ƙofar roƙo, to Allah ko zai buɗe maka ƙofar talauci. Duk abin da zaka samu ba zai ishe ka ba. Kamar da roƙo shine kullun roƙo, kullun kai ne ƙorafi, kai a maka kaza, kai to duk abin da ka samu to ba za ka riƙa ganin cewa ya wadace ka ba. To saboda haka kullun zuciya a cikin talauci za ta kasance. Allah ya kiyaye mu daga wannan hali.
قال عليه الصلاة والسلام.
Manzo Allah alaihi salatu wasallam ya ce,
حسا لأمته. حسا لأمته.
Kwaɗaitarwa ga al'ummarsa.
الخلق كلهم إيال الله.
Bayi baki ɗaya wato iyalin Allah ne.
وأحبهم إليه.
Mafi soyuwar bayinsa zuwa gare shi, wanda suka fi amfani ga bayinsa.
أنفعهم لإياله. قال العسكري.
Askari ya ce,
هذا على التوسع والمجاز.
wannan wato bisa wato yalwatawa da majazi ne.
كأن الله تعالى ما كان المتضمن للأرزاق العباد.
Kai ka ce Allah ta'ala yayin da ya zamo shine mai wato mai lamuncewa ga wato arzikin bayi, kuma shine mai lamuncewa da ita,
والكافل بها. كان الخلق كالإيال له.
sai halitta duk suka zama kamar iyalinsa ne.
في الحديث.
Ya zo a cikin hadisi, wato Allah yana da mala'iku, ya shi ne ya halicce su duk yadda ya so,
إن لله أملاكا. خلقهم كيف يشاء. وصورهم على ما يشاء.
kuma ya suranta su bisa yadda ya so, suna ƙarƙashin al'arshinsa.
تحت عرشه. ألهمهم أن ينادوا.
Na ya kimsa musu su ne su kira tun gabanin wato kafin hudowar rana da kafin faɗuwar rana.
ألهمهم أن ينادوا. قبل طلوع الشمس في كل يوم مرتين.
A kullum za su yi wannan kira marra biyu.
على من وسع على إياله.
Ala, ku sani duk wanda ya wasu ta bisa iyalinsa da maƙotansa, Allah ya rota gare shi a duniya da lahira.
وجيرانه. وسع الله عليه. في الدنيا والآخرة. ألا.
Hmm?
ألا.
Ala, ku sani wanda duk ya kuntata wa iyalansa, Allah ya kuntata masa.
من ضيق ضيق الله عليه. ألا إن الله
Allah, ku sani inna Allah, haƙiƙa Allah,
قد أعطاكم لنفقة درهم على إيالكم.
ya ba ku wato nafaƙar dirhami bisa iyalinku.
خير نفقة إيالكم خير من 70 قنطارا.
Wato infaƙin dirhami ɗaya ga iyalinku ya fi wato zuban dinari wato 70.
وفي الحديث.
Ya zo a cikin hadisi, dukkan aikin alheri sadaka ne.
كل معروف صدقة. كل ما أنفق الرجل على نفسه
Duk sanda mutum ya yi infaƙi bisa kansa da iyalinsa, to za a rubuta masa cewa ya yi sadaka.
وآله كتب له به صدقة. وما وقى الرجل به إربه
Na abin da kuma ya tabbatar da mutuncinsa,
كتب له به صدقة.
Allah zai rubuta masa cewa ya yi sadaka, ya yi aikin da zai tabbatar masa da mutuncinsa, to wannan ma sadaka ce. Ma'ana
ومعنى كل معروف صدقة.
Ma'ana abin da yake nufi da cewa dukkan wani ma'arufi sadaka ne, cewa ciyarwa
أن الإنفاق لا ينحصر في المال.
baya wato bai iyakance akan dukiya kawai ba.
بل يتناول كل بر
Ya karoto kowane aiki na gari daga dukiya da kuma zantuka da ayyuka da kuma ilimai da kuma wato ma'arifa.
من الأموال والأقوال والأفعال والعلوم والمعارف. إعلام.
أن العلماء تكلموا في الإنفاق.
Ka sani cewa malamai sun yi magana a wajen ciyarwa.
والظاهر أنه بحسب طبقات الناس.
Amma zance mabayyani wato wannan yana gwargwadon wato matsayin mutane.
ومنهم من ينفق جميع ما ملكه
A cikinsu akwai wanda zai iya ciyar da duk abin da ya mallaka don dogaro ga Allah ta'ala, kamar yadda sai na Abubakar Siddiqu ya yi saboda wato ƙarfin yaƙininsa.
توكلا على الله تعالى كما فعله الصديق بقوة يقينه. ومنهم من ينفق بعضه
A cikin kuma mumine akwai wanda zai iya ci da shashin dukiyarsa, ya riƙe shashi, wato eh ba don wato mutuwa ba, ba dai don ya ciyar da iyalinsa lokacin buƙata.
ويمسك بعضه لا للتنعم لا للتنعم بل للإنفاق وقت الحاجة. ومنهم من يقتصر على أداء الواجب.
A cikinsu kuma akwai wanda yake tsakaitawa bisa ba da abin da yake wajibi a kansa.
قال الغزالي رحمه الله:
Al-Imam al-Ghazali, Allah ya masa rahama, ya ce
الاكتفاء بمجرد الواجب
wato isuwa da abin da yake na wajibi, ka zama na wajibin kawai kake yi, wato shine iyakan marowata.
حد البخلاء. ولا بد من زيادة عليه
Ba makawa da ka ƙara alaihi a kansa.
ولو شئت.
In ka alaihi a kansa.
جعلنا الله وإياكم من أهل البذل والإحسان
Allah sanya mu da ku mai daga ahalin wato kyautayi da kuma wato kyautatawa.
بلا إمساك بلا إمساك وادخار.
Eh? Ba da riƙewa ba da ɓoyewa. Alhamdulillah. Ai matsayi ne kaga, ai akwai inda ƙarfin imani, kamar masalan ka kawo magana sai na Abubakar Siddiq, wannan ai matsayi ne. Eh, matsayinsa ne. Kuma mu karasa.
نعم. وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا.
Wa ma amwalukum, dukiyoyinku ba su zama ba, wala auladukum, wala iyayenku, billati tuqarribukum, ba su zama wa za su kusar da ku ba, inda na a wajen muzulfa kusanci, ai qurba kusanci, ai taqriban kusantarwa. Illa bi ma'ana lakin, sai dai man amana, wanda ya imani, wa amila salihan, ya aikata aiki na gari, fa ulaika, wancananka.
نعم. وأولئك لهم جزاء الضعف ما عملوا وهم في الغرفات آمنون.
Bima amilu aminu. Fa ulaika, wancananka, lahum jaza'u dhifi, suna da sakamako na rubanye, bima amilu, saboda abin da suka aikata, ai jaza al'amali, wato sakamakon aiki, alhasanatu hasana, masalan a bisa misali, bi 20 da wato 10, in kai ɗaya kyakkyawa za a yi maka 10, fa aksar, da mafiya daga 10. Wahum wallan fil wahum su aminuna, amintattu ne, fil gurfati, a gidajen aljanna.
والذين سعوا
Eh, amintattu ne min al daga mutuwa, ba za su mutu ba, an shiga aljanna ba mutuwa. Wa gairihi, da wani sa, fi qira'atin wato al-gurfatu bi ma'anar jam'i.
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون.
To wallazina sa'awi ce ko qira'a ce ko nan na ga ya sa mana wallazina yas'auna.
نعم. تو يسعون ne. والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون.
Waɗanda suke ɗawainiya fi ayatina, cikin ayoyinmu shine alqur'ani, bil ibdali, da ɓatawa, suna ɓata alqur'ani, to mu'ajizina, wato suna ganin masu gajiyewa ne da na gare mu, ai muqaddiri ne, suna masu kaddara ajzana, wato gajiyawan mu, wa annahum, da cewa su ya fituna za su tsere mana. Kaga wa'annan ula'ika, wancanan ka mudaruna, ababan halartarwa ne, fil azaba, a cikin azaba.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له.
Ka ce Ubangiji na, ka ce musu inna rabbi, hakika dai Ubangiji na shi ke shimfiɗa arziki, yalwata shi ga wanda duk ya so, min ibadihi, daga bayansa, imtihanin, dan jarraba, waya guduru, kuma yadda ya kuntata shi, lahu, gare shi, ba'da albasd, bayan wato yalwatawar, eh, ai wato bayan ya yalwata, wato shikenan kuma sai ya zo kuma ya kuntata shi. Shi ma yana yin haka liman ya sha, ga wanda ya so, ibtila'an, shi ma dan jarraba.
وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه.
Duk abin da kuka ciyar, min shay'in, na wani abu, fil khair, a cikin alkhairi, wa huwa yuhlifu, Ubangiji zai mayar da shi.
وهو خير الرازقين.
Wa shine fiyayyen arraziki na masu arzutawa. Yuqalu, ana cewa kullu insanin yarzuqu ailatahu, kowane mutum yana arzuta iyalinsa, ainihin rizikin lahi, daga arzikin Allah ne, ai ba wani mai arziki sai Allah.
و-
قوله وما أنفقتم
Faɗin sa da ya ce wa ma anfaqtum, ba ku ciyar ba.
أي على أنفسكم
Ai ala anfusikum, bisa kawunan ku da iyalinku.
وإيالكم. وقيل ما تصدقتم.
Wani ƙauna aka ce a to ta sadaka abin da kuka yi sadaka da shi.
قوله
Ƙaulu faɗin sa fa huwa yuhlifu, shi zai mayar da shi.
إما عاجلا بالمال
In ma da gaggawa bil mal, da dukiya, ko kuma da wadatar zuci, allati ya kanzun, wadda ita taska ce baya karewa.
أو بالقناعة لا ينفد. إما عاجلا
Ko kuma daga baya, wato bayan wannan, bisa da sakamako, bil akhirati, gidan lahira.
عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه
An kabo daga Abi Huraira kala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani yini da bayi za su wayi gari a cikinsa sai dai mala'iku biyu sun sauko a wannan yinin.
ما من يوم يصبح العباد إلا وملكان ينزلان فيقول أحدهما
Ɗayan mala'ikun guda biyu zai riƙa cewa adamin kiba alban, Allah ka ba mai cewa ka bashi mayau.
اللهم ويقول الآخر
Ɗayan kuma zai riƙa faɗa ya ci adamu suka talaban, Allah ka sa asara ga mai riƙewa.
مسكا تلفا. وروي من حديث أبي الدرداء
An rawaito daga hadisin Abin Dardai cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce ba wani ne wanda ranarsa ta taɓo da ta faɗi
أن رسول الله صلى ما من يوم غربت شمسه نعم إلا بئس بجنبتي
ha malakani, sai an aiko mala'iku biyu a wato gefenta.
يناداني نعم، يناديان يسمع ما خلق الله كلهم.
Yunadiyani, suna kira. Dukkan wato halitta Allah za su ji kiran da wayannan mala'iku suke, illa sakalaini, sai dai mutum da aljan.
اللهم أعط ممسكا خلفا.
Alaban, Allah ka ba mai cewa mayau.
وأعطي ممسكا
Talaban, Allah ka ba da asara ga mai riƙewa.
وأنزل الله تعالى في ذلك من القرآن.
Allah ta'ala ya sauka a cikin wannan daga Alkur'ani yana cewa fa amma ma a da wata ga al'ayati in ya kyau. Bismillah.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون.
Wazkur, ka tuna, yau mana hashirhum, ranar da za mu taro su jami'an baki ɗaya, su dai fa mushrikai. Sun mana ƙulu, sannan za mu ce, za mu faɗa ga mala'iku mu ce a ha'ula iyyakum kanu ya, shin yanzu waɗannan ku suka zama suna bautawa? Ai bisa haƙiƙil hamza sai wa bidal ula ya an wa isqaiha. Su ne waɗannan, su ne wanda suka kasance, wato suka kasance suna bauta muku. Wato za a gaya mala'iku mana qul lil mala'ikati, na qul lil mala'ikati haula iyyakum kanu ya, shin waɗannan ku suka zama suna bauta bayan ko Ubangiji ya fi kowa sani? Eh.
قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم.
Ƙalu, sai tsarki ya tabbata gare ka, tanzihan, tsarki ya tabbata laka gare ka, an shariki gaban abokin tarayya, kai ne majibancin min dunin kuma bayan su. Ai la muwalata a bainana wa bainahum, ai ba wato muwalati, biyayya da soyayya tsakaninmu da tsakaninsu, min jihatina, daga jihar mu.
بل كانوا يعبدون الجن.
Bari dai ta intiƙali ce, sun kasance suna bauta aljanu ne, ai a shayaɗi na shaidanu, ai yudi'unahum, suna bin su, fi ibadatihim, cikin bautar su, iyana, gare mu.
أكثرهم بهم مؤمنون.
Mafi yawancin su masu imani ne wato bihim da su, ai musaddiquna, masu gaskatawa ne, fi ma yaquluna, cikin abin da suke faɗa, lahum, gare su. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce
فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا.
Zarra falyawma, a wannan yini, la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an, shashin ku ba zai mallaki wato wani amfani ga wani shashi ba. Ai ba'dul ma'budina, shashin wato ababen wa'anda ake bautawa, li ba'dul abidina, ga shashin wa'anda suke yin bautar. Ma'ana su wa'anda ake bautawar ba za su amfani masu bautawar da komai ba, su ma masu bautar ba za su amfani wa'anda ake bautawa da wanda suke bautawa da komai ba. Saboda haka ba za wato ba shashin ku baya mallaka wani amfani wato ga shashi. Ai shafa'atan shine ceto, wai shashin ku ba zai ceci kowa ba, ku ba za ku cece su ba, su ma ba za su cece ku ba. Wala barran wala cutarwa, ai ta'ziban, azabtarwa.
ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون.
Kuntum ya tukazibun. Za mu faɗa ga wanda suka yi kafirci mu ce ku ɗanɗana azaba wacce kuka kasance kuna ƙaryatawa, kuna cewa ba gaskiya ba ce.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم.
Idan aka karanta musu ayoyi mu, shine Alqur'ani, Bayyinatin ai wadihatin mabayyana bil lisan nabiyina, a harshen annabi Muhammad, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Qalu, sai su ce ma haza, ai wannan bai zama ba illa rajulun, sai dai mutum ne yuridu da yake nufin an yi sudduna, an yi suddakum kai, ya tsare ku, amma kana abu da aba ku gaban abin da iyayenku suka zama suna bautawa. Ya zo ne don ya hana ku bautar iyayenku min al-asnam, daga gumaka.
وقالوا ما هذا إلا إفك مفتري.
Sai su ce ma haza, ai wannan alqur'ani bai zama ba illa ifkum, sai dai wato sarefa ne mubtaran, abin kage alallahi ga Allah, ba Allah ne ya faɗa ba, kaga aka yi aka dangana wa Allah.
وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر
Sihirun mubin. Sai wanda suka kafirci suka faɗa lil haqqi ga shi alqur'ani, lamma ja'ahum, yayin da qur'ani ya zo musu, sai in haza, ai wannan wato qur'ani bai zama ba illa sihirun, sai dai sihiri ne mubinun mabayani, ai bayyinun mabayani. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce
وما آتيناهم من كتب يدرسونها.
Ha, ba mu ba su daga littattafan da suke karantawa, ba mu ba su daga cikin littattafai ba, yadrusuna, da za su riƙa karanta ta.
وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير.
Ba mu aika musu wato mai gargaɗi ba qablaka kafin kai. Fa min aina kazzabu ka, ta yaya to suka wato sarrafantar da kai, ta ina suka samo abin da za su dangana maka cewa abin da ka zo da shi ba gaskiya ba ne?
وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي.
Atainahu kazzabu rusuli wa kazzaba allazina min qablihim, wato wanda suka gabace su wato sun sarrafantar da manzanninsu. Wa ma balagu, ai su wa'annan ba su kai wato ushirin wato ma atainahu abin da muka ba wa'ancan ba, min husnul quwwati, na kan ƙarfi, wa dulul umr, da tsawon rai, wa kasartul mal, da yawan dukiya. Su wa'annan wanda suke kafircin yanzu ba su kai wa'ancan ƙarfi da dukiya da dagawa ba. Fa kazzabu, su ma wa'ancan da muka ba su, fa kazzabu, sai suka sarrafantar da rusuli manzanni na ilaihim zuwa gare su.
فكيف كان نكير؟
Kana naki, yaya inkari wato azaba ta za ta kasance wato ta kasance wato gare su, ya ai wato alaihim akan su bil uquba, bil uqubati da uquba, wal ihlaki da halakawa. Ai huwa waqi'un mawqi'ahu, shi mai abkuwa ne mafkarsa. Alhamdulillah.
الحمد لله.
Alhamdulillah. Akwai wani ya ce ya turo da wata takarda ta tambaya, tana wajen ku? Man Kabiru. Eh, tawa. Za a kawo ta ko? Tambaya ce akan gado. Eh, to amma dai tunda ba a ganta ba balle a karanta a ga me ya faɗa. Eh, tunda ba za a yi magana ba tunda ba a san me yake ne, tunda gado abu ne mai faɗi. Eh.
Ko kira ko yana kusa.
A ai lokaci ai in ya damu ya kawo.
Ya ji ai. Ya ma ji ai.
In ya damu ba sai kawo ba.
Yau.
To, salatul fati uku uku.
Salatul fatiha uku uku.